Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba za ta sabunta kwantiragin ɗan wasan bayanta ba, wato Trent Alexander-Arnold, idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana kulab ɗin na gasar Premier League zai fara duba zaɓin maye gurbinsa, kuma tuni kamar yadda na faɗa a baya, hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har kawo yanzu tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Arnold a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma a kan kyauta. A nan kuma a wani furci da ɗan wasa Paulo Dybala ya bayyana cewa yana son gasar La Liga sosai, kuma yana kallon wasannin gasar da yawa a talabijin. Ya ƙara da cewa a wannan shekarar gasar La Liga ta kasance gasa mai matuƙar kyau da kuma ɗaukar zafi. Dybala ya ƙara da cewa a koda yaushe yana sha'awar buga wasa a gasar La Liga, amma ya kasance a ƙasar Italiya tsawon shekaru da yawa kawo yanzu. Don haka babu wanda ya san abin da zai iya faruwa a nan gaba, in ji Dybala, kamar yadda jaridar Marca ta wallafa. Wani labari daga ɗan jarida Matthew Morato ya bayyana cewa Andrea Berta ne zai zama sabon daraktan wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Tuni dai kulab ɗin na Ingila ya yanke hukuncin tabbatar da hakan. Kuma tuni an kammala yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wakilin daraktan. A nan kuma an bayyana cewa daga wata majiya ta kusa da ɗan wasa Robert Lewandowski ta tabbatar da cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Poland yana jin daɗin zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar 100%. An kuma musanta labaran da ke cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin karɓar wani tayinsa daga ƙungiyoyin Saudi Arabia. Tabbas Robert Lewandowski ka iya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Haka zalika a nan ma an bayyana cewa makomar ɗan wasa Lucas Vazquez a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da tabbas, saboda kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne, kuma kulab ɗin na gasar La Liga yana matuƙar sha'awar neman ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. An bayyana cewa kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta riga ta fara sha'awar ɗaukar ɗan wasa Vasquez akan kyauta, tare da kimanta ƙwarewarsa da gogewarsa a ƙungiyar zai kawo mata ci gaba sosai. Wani labari ya bayyana cewa makomar ɗan wasa Tammy Abraham ba ta da tabbas, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba ta yanke shawarar tsawaita aransa a ƙungiyar ba. Wataƙila zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, kuma ƙungiyar za ta ƙudiri aniyar siyar da shi akan kwantiraginsa wanda zai ƙare a shekarar 2027. An bayyana cewa dillalin 'yan wasan ƙwallon ƙafan nan, wato Pini Zahavi, ya yi tayin ɗan wasa Neymar ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern. Amma ɗan wasan bai kasance muradi ga kowace ƙungiya a cikinsu ba. Tauraron ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil yana son komawa yankin Turai a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ya buga wasa a ƙungiyar da za ta iya lashe komai, kuma ƙungiyar da za ta iya sanya shi ya sake gano mafi kyawun yanayin sa ƙwallon ƙafa domin tunkarar buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. An bayyana cewa Neymar zai yarda ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta gajeren lokaci da duk ƙungiyar da ta amince ɗaukarsa tsakanin ƙungiyar Barcelona da Bayern Munich a kan sharuɗan kuɗin albashi 'yan kaɗan, in ji jaridar Sport. A wata tambaya da aka yi masa, wacce ƙungiya ce za ta iya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai? Ka ba mu sunayen ƙungiyoyi guda uku da za su iya lashe gasar. Carlo Ancelotti, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya bayyana cewa ina ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ciki. Manchester City da Liverpool su ne sauran ƙungiyoyin. An yi wannan tattaunawar da shi ne kafin buga wasan falan ɗaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu tikitin buga wasan zagayen 'yan 16 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA za ta tunanin faɗaɗa gasar cin kofin duniya zuwa ƙasashe 64 domin fafata gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030, in ji jaridar Guardian Sport. Tunatarwa, ƙasar Morocco, Portugal, Spain su ne za su karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030, Yayin da ƙasashen Argentina da Paraguay da Uruguay za su karɓi wasannin farko na gasar a wani ɓangare na bikin cikar gasar cin kofin duniya shekaru 100 da farawa. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa matashin ɗan wasan gaba Victor Gyökeres yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Manchester United da Chelsea dukkansu suna zawarcin matashin ɗan wasan, amma za su fuskanci hamayya daga ƙungiyoyin Barcelona da Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, kamar yadda jaridar Record Football ta bayyana. A nan ma dai an tabbatar da cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ba da fifikon amincewa akan ƙulla sabon kwantiragi da ɗan wasan tsakiyar ta Frenkie de Jong. An bayyana cewa Barcelona ta fara ba da fifikon hakan ne bayan da hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana zawarcin ɗan wasan, in ji jaridar Daily Mail Sport. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta kai tayin kusan fan miliyan 50 domin neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille, wato Mason Greenwood, a ƙarshen kakar wasa ta bana. A lokacin da yake fuskantar tashin alkiyamar saƙon ƙafa, koci Pep Guardiola yana cikin wani hali na ban tausayi. Yayin da kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi rashin nasara a wasanni 15 daga cikin wasanni 30 da ta buga a dukkan gasa a bana. Wai na ce, Pep Guardiola, mai ke faruwa da kai ne? Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka.
Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.